Ya ce Allah na gama na saura kai ya Allah. Shine fara da rabbi la tazar alal armil kafirina da yara, sai da ya fara kuma shimfiɗa la tazar alal armil kafirina innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara yursilis sama illa fajiran kaffara ko eh to sai kaga me yake nan? Annabi Nuhu anan abin da yake shine addu'a yake zuwa ga Allah annabi Nuhu addu'a yake zuwa ga Allah madaukakin sarki. Dama wutan babban jin ne ko? Ko kun tafka kuskure. Abin da sai dai a hankali kawai. A ka'ida shine a karatun makarantar nan ba a yi da jan, ba a yi da wutar lantarki, ba a yi da abin da za a kashe wuta. A ka'ida kenan. Ci gaba. To kuna ji? Da haka annabi Nuhu shi ma komawa wajen ga Allah madaukakin sarki. Annabi Musa me yake shi ma da Fir'auna ya sa shi a gaba da shi da mutanensa, bai ce bari halakar da Fir'auna ya huta ba, dan bai da wannan. Annabi Musa bai da wannan ikon. Ko kun lura? Eh, annabi Musa bai da wannan ikon ya halakar da Fir'auna ko kaza, bai da iko. Amma me yayi? Addu'a yi, rabbi rabbi qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana li yudillu an sabilika. Sai ce mene? Rabbana damis ala amwalin washdud ala qul fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Addu'a yayi shi ma Allah halaka mai da su ya huta. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka nan annabi Ayyuba, annabi da ya shiga matsala, wa izna Ayyuba idna da rabbahu anni masani shaytanu binusbin wa azab. Addu'a yi Allah ya yi masa shi ma. Me yasa bai yi wa kansa ba? La hawla wala quwwata illa kadan dariƙa shiga uku. Wai Tijani aka ce wani iya yayi dukkan bala'i da ya damu mutum, zai yayi maka masifa da fatara da talauci duk. Ga annabawan Allah maɗaukakin sarki, Allah suke roƙo yayi masu. Annabi Ayuba shekara nawa bai da lafiya? Shekara 9, amma bai iya yayi wa kansa ba. Da ta kai sai da ya ɗaga hannu ya ce ya Allah anni masayanna shaytanu bi nusbin wa azab urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sannan Allah ya ga masa wannan abu. A suratul anbiya kuma yake cewa mene? Wa ayyuba nada rabbuhu rabbi wa ayyuba nada anni masani dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Allah ce ya roƙe mu kuma muka amsa masa. Haka Allah ya faɗa kuma wa Isma'ila wa idh zakir kullu min as-sabirin alqama fi rahmati annahu min as-salihin. Sai ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Annabi Yunus haka, annabi Yunus yes, haka fa ya je ya wa'azi, ya wa'azi, ya ga ba za su musulunta ba, kuma Allah ya saukar da azaba. Sai ya fita ya fada cikin falta kamar kifi ya kama shi, ya kifi ya haɗe shi, ya tabbatar da mutuwa zai yi. Shine sai ɗaga hannu yake cewa ya Allah na zalunci kaina, la ilaha illa anta inni kuntu minaz zalimina. Allah ba an bauta in ba kai ba, na kasance muna cikin azzalimi, Allah ka kama fita. Fastajabna lahu, Allah ce muka tseratar da annabi Lutu muka wa kadhalika nunjil mu'minina. Idan mu'mini suka matsala haka muke tserar da su. Wa Zakariya shi ma mai Allah ce izna da rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithina fastajabna lahu wa habna lahu ya wa aslahana lahu zawja. Kuma ka Allah faɗa ba. Zakariya ma da ya Allah kakka ban ni kadai kaza da kaza kaza. Allah ya ce to babu komai, muka amsa masa, muka gyara mar matarsa, muka bashi dan kuma. Ina fatan fahimci wannan abun.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidul anbiya wal mursalina, ku je karanta labarin yaƙin Uhud, yaƙin Badar. Kwana yayi addu'a, kwana yayi addu'a, yayi sallah cikin dare, ce ya Allah, ka yi mu alƙawarin za ka taimaka maka ba nasara, wayannan yan tsirar in ka bari aka su ba za a buta maka bayan ƙasa ba, ya Allah. Yana ta magiya, babban abokin shi yana kusa, shi yana dafa ce ya Rasulullahi, ba Allah yi maka alƙawari? Ce eh. Allah ya ce kaka da Allah zai cika maka alƙawarinka. Annabi Muhammad yana da gashi na in tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddakum bi alfin minal malaikati. Allah ya ce lokacin da kuke neman agajin Ubangijinku, Allah ya agaza muku. A yaƙin Badar kenan. Allah to duka annabawa da gashi Qur'ani ya zo min cewa addu'a suke, suna roƙon Allah maɗaukakin Allah ya yi musu ma bala'in da ke kansu. Sai a wani kawai shi kenan mai kwara-kwara idan na ce wai shi ke yaye bala'i. Ina fata an fahimci wannan abun. Annabi Lut ma addu'a ya Allah cewa addu'a yake cewa ina ma da ina da iko, don Allah inda da iko, kai mu wannan waliyan ma da duk za su iya, tunda haka ne ma duk su musulunta da kafaran nan a huta. Ko ba haka ba? Amerika na ta cin zalin ƙasashen musulmi, da Allah su je su hana. Ko ba shikenan ba? Don Allah inda zai yiwu da in yasu da suka mutu da Tijjani da sai su mana maganin Amerika kawai. Ya wadatar kawai shikenan. Ko ba haka ba? Sai a ce munkirai ne. A to mu munkirai ne, ku kuma fa? Ko ba haka ba? Eh, mun ji mu munkirai ne, ku kuma ba munkirai, ku ba sai su ba ku ba? Ko don ku ai sai mu ci albarkacin ku, ko ku da ba munkirai ba sai su zaunar da ƙasar lafiya, su maganin America, su maganin Turai da ke kashe musulmai a Afghanistan da Libya da Syria da Brunei da ina da ake, duk sai ku je ku ba da taimaki a wajen. Ƙarya kawai da damfara jama'a. Allah shi kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to da Annabi Lut ya koma zuwa ga Allah shine rukuninsa. Walau labithu fi sijin ma labisa dula ma labisa fi Yusuf, da a ce na zauna a kurkuku irin zaman da Yusuf yayi, fa labisa fi sijin bi da asin, kusan shekara 10, ya ce la ajabtu da'i. Annabi ya ce da na ansa mai kira. Lokacin da aka zo aka ce sarki ya ce ka fito, annabi ya ce to ba zan tsaya jiran cewa sai an je an tambayi fasal ma balin niswatin lati qattana aydiyahunna. Ya ce da annabi ya ce da sai in fito sannan ai magana wancan din daga baya. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan yabo da jinjina ga wannan annabawa irin haƙurinsu da kaza da kaza da abun nan. Allah sa mu dace. Lokaci ya ƙurin Allah kan gobe sai mu tashi ƙarshen sharhin wannan hadisi. Abin da mu faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.